إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ba iyaka ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, salati da tsira da aminci sai yawaita ga mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Littafin da ke gabanmu littafi da Minhajul Muslim, wallafar Al-Sheikh Al-Allama Abubakar Jabir Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala. A wancan sati mun tukake akan Al-Faslu Sadis fil masi alal khuffaini wal jaba'ir. Mun tukake wannan fasli wanda za mu tashi Al-Faslu Sabi, fasli na bakwai, fi hukumil haidi wan nifas. Malam zai tattauna akan hukuncin jinin al'ada da yake wa mata da kuma jini na haihuwa da ma wani abu da ke da alaka da wannan, ba dan komai ba sai dan saboda kasancewar duk a yayin da mace bata san waɗannan ka'idoji ba, to za ta bauta wa Allah a bisa jahilci, za ta bauta wa Allah a bisa rashin sani, kuma wannan ba zai zamanto mata ba uzuri a gaban Allah. Kai mahaifi, wajibinka ne ka sanar da 'ya'yanka mata hukunce-hukuncen jini na haida, ma'ana jini na al'ada, da hukunce-hukuncen jini na rashin lafiya idan har ba a fatan haka ya same su, da kuma hukunce-hukuncen jini na haihuwa. Wanda kuma wannan ɓangare kuma shi ma yana hawan kan miji, shi ma dolensa ya kasa ya tsare a wannan babe, ya san matarsa cewa lalle ta san waɗannan hukunce-hukunce domin ta yi ibada a bisa ilimi, a bisa doron nassi na shari'a. To duk a yayin da ya zamanto an yi sakaci akan haka, to wannan zai bayu a yi nadama a gidan duniya da lahira. Malaci wa fihi thalathu mawad. A wannan ɓangare na hukunce-hukunce na jini na al'ada da kuma jini na haihuwa da abin da ya kama da wannan, to akwai ɓangarori da malam zai tattauna guda uku. Almadatul ula, ɓangare na farko, fi ta'rifiha, game da me ake ne yurkhihi rahim, wanda mahaifa take sakawa, idza balagatil mar'a, da zaran mace ta balaga. Asalin jinin al'ada da zaran mace ya fara zo mata, to alaman cewa mahaifa ta shirya, duk a yayin da aka yi wannan yarinya aure za ta iya ɗaukar juna. Maimakon mace ta zubar da wannan jini, sai ya zama masa abinci a cikin cikin mahaifiyarsa. Shine abin da zai ringa saduwa cikin jikinsa ya gina shi har ya zama mutum a haife shi. Shi sa ma kuma ana haihuwa, to duk abin da ke cikin mahaifa na jini da tattaka da mene sai a zubar da shi, kuma mace sai ta komo babu cikin, ba shi ta kuma tana jinin al'ada. Kuma a nan ma kuma wannan jinin shi yake rikidewa kuma ya koma mama. Nono da yaro yake sha jinin al'ada ne yake rikidewa kuma ya koma mama, yaro ya ringa sha. Shi sa ma da ya kama da wannan, shi sa hikimar Allah da yawa ce. To ma da ce damun jini ne yurkhihi rahim, wanda mahaifa take sakawa. Shi sa ma bisa al'ada idan mace ce ta yi batan wata, me ake nufi? Juna biyu ya same ta. Me ake nufi? To da wani dan digon mani ya fara bukatuwa zuwa ga wannan jinin, sai ya taskance kayan shi, ya aje kayansa, baya buƙata a zuba. Shi ne yaron nan zai ringa buƙatar wannan jini har ya fito daga cikin cikin mahaifiyarsa, wanda bisa al'ada kaɗan ne daga cikin mataye suke jinin al'ada suna da juna biyu, ba su da yawa. Kenan me yasa? Saboda wannan yaron shi yake buƙatar wannan jinin. Dole zaran ya wadatu da shi bayan mama, kuma jinin sai komo ya ci gaba da zawwa. To shi ne a nan ma da cewa ya tadu cikin ta shi ke buƙatar wannan jinin, shi yasa ba za a zubar da shi haka nan ba. Wa aqalluhu yawmun wa layla, mafi ƙarancin jini da yake zawwa mace, to ma da ce dare da yini. Akwai matan da Jinin al'adarsu kawai in suka yi awa 24 sun ƙare. To malamai suka ce a'a, akwai wanda kuma dufa'atan wahidatan ne ma. Suka ce akwai macen da daga jini ya zo mata kawai in ta tunkuɗo shi gabaki ɗaya shikenan ta ƙare. To kaga wannan shi ya ɗauki ma mudda mai tsawo akan mafi ƙarancin daɗewan jinin al'ada da yake zuwa mata. Akwai matar da a wata kwana ɗaya take yi na al'ada. To kuma ana shan bambam, wata kwana 2, wata kwana 3, wata sata ashara yawman, kwana 15 ne. Idan ya wuce kwana 15 a fahimtar mazhabin Imam Malik da wasu malamai, to wannan jinin ya zama jinin rashin lafiya, ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba, ba zai hana ta zuwa mijin, ba zai hana zuwan mijinta zuwa gare ta ba. Wa ghalibuhu, malaci mafi rinjayar yadda mata suke jinin al'ada a halittar da Allah yi wa ‘'ya'ya na ɗan adam ko kuma ‘ya'yan Hawwa, sittatun aw sab'atu ayyam. Yawa yawan mata jinin al'adan su yana tikakewa ne a kwana 6 ko kwana 7, su suka fi yawa. Wa aqallu tuhri ijmal aw 15 yawman, ko kuma kwana 15. Mafi karanci a ce duk wata mace tana da kwana 15 tana da tsarki, amma an samu kwana ƙasa da haka to akwai matsala kenan. Wa aktharu tuhri, mala ce mafi yawan daɗewan tsarki kuma la hadda lahu, baya da iyaka. Mace tana iya kwana 24 tana da tsarki, tana iya kwana 26 tana da tsarki, ma'ana ba a iyakance masa ba. Sai ce wa ghalibuhu, amma mafiya yawan rinjayen lokutan tsarkin mace kamar yadda aka fi sani, thalathata aw arba'atun wa 20, kwana 23 ko kwana 24 a wata. Idan ka huda kwana 20 a wata, idan ka huda kwana 6, kwana nawa zai sura? 20 ga watan da yake wata. To wannan su ne yawa yawan mata yadda suke mu'amalanta jinin al'ada. Za ga yawa yawan mata kwana 23 ko 24 tsarki gare su, wannan kwana 6 ko kwana 7 na sauran cikewan wata to shine suke jinin al'ada a kansa. Ba wai iya nufin wai wata in ya kai 20 da kaza ba ne suke jinin al'ada ba, haka ba da yake nufi ba. A'a, wai a wata dai akalla mace tana samun kwana 23 ko 22 ko 24 tana cikin halin tsarki. Wan nisa'u mata fihi thalathun, sun kashi kashi uku a ɓangaren babi na jinin al'ada. Ga al'ada ko zuwa ga yanayi na ƙasa ko na gari, a wani guraruwan ko a wasu ƙasashen ko a wasu yankunan, musamman ɓangaren zafi ko sanyi ko yanayin tsaka-tsaki na yanayi, to za ga mata da suke rayuwa a irin tsananin guri mai tsananin rana, to jinin al'adansu ya sha bamban da akwai abinci ba yunwa, to matansu a wannan yanayi suna yin jinin al'ada. Aka ce wasu ma a ƙasa da shekara 10. A wasu ƙauye, a wasu yankunan na wasu gariruwa na ƙasar duniya, za ga mace a shekara 9 ta zama mace tana jinin al'ada. Amma inda ya zama to akwai yunwa da ƙarancin abinci da wahalhalu, za ga mace ta kai 16 ba wata bata yi jinin al'ada ba, 15, saboda babu abincin da har jini zai samu shi ma ya je samu gurin sa ya tsaya, balle ya ce ya shirya ya ɗauki ciki. Kuma da abu ne ai a hili, duk ma ka ɗauki matan karkara. Matan karkara idan aka musu aure a shekaru 16 ko 17 ko 18, saboda ƙarancin samun abinci mai gina jiki da abin da ya kama da wannan, suna shan wahala ƙwarai da gaske, saboda babu abinci mai gina jiki, wanda kullum wannan abu ne sananne a ɓangaren likitanci. Ba muna challenging kada a yi aure a wannan ba, kawai ne fahimci magana ba, ba haka muke nufi ba. Muna nufa a ɓangaren gangan jiki, ma'ana mace juna binta, ɗan da ke cikin cikinta, to abinci mai kyau yana tasiri a wajen kasancewar ɗan ya zama to lafiyayye, haka kuma ita ma ta zama to ta samu lafiyayyen jiki. Idan ko babu wannan, za a sha wahala. To shine ma da yake magana akai cewa mata akwai mubtada'a, akwai wanda a yanzu ta fara. Wali kullin, kowace ɗaya daga cikin wannan, sawa'un farau ce ko wanda ta saba ce ko mai jinin rashin lafiya ce, hukumanta da hukuncinta da shari'a ta aje mata. Amma mubtada'a, amma kaga wanda a yanzu ta fara jinin al'ada, wa hiya allati taraddama li awwali marra, ita ce wanda ta fara ganin jini a farkon shudi. Wa hukumuha, hukuncinta, annaha idza ra'at dama, idza ra'at dama, duk a yayin da ta ga jini, to tarakatis sala, za ta bar sallah, wasawm, za ta bar azumi, wal wata, mijinta ba zai je gunta ba. Ma'ana mace ce aka mata aure ba ta fara jinin al'ada ba, ko ba mata aure ba, Sai ya zamanto ba a mata aure ba, shikenan tana je sadu da ita a musulunci. Allah ce wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kusanci matayenku har sai sun samu tsarki. Wanda mun yi bayani akwai wanda suke ainihin ƙetare iyaka akai. Mala ce wantazarat at-tuhra, sai ta saurara tsarki, ma'ana ta jira ta samu tsarki, jini ya tsaya. Fa iza ra'atu, da zaran ta ga tsarkin, a nan gurin fa iza ra'atu kaka ce jinin, a'a, malam iya magana ne akan tsarki. Kenan ad-damir yaudu ila aqrabil mazkur. Kenan a yayin da ta ga cewa ta ga wannan tsarki ba'da yawmin wa layla, bayan awa 24 tana jinin al'ada, sai ta ga jini ya tsaya. Au akthara ila au akthar, ko saboda kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, za ta yi ta saurarawa jinin har ta jira lokacin da ta samu tsarki har kwana 15. To za ta saurara, idan jinin ya tsaya to igtasalat, sai ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah. Wa in istamarra ma'aha dam, idan jinin ya wuce kwana, sai kwana 15 bai tsaya ba, to ba ta da lafiya. In aka ce za a bi haka, to za ta yi wata guda ba ta sallah, ba ta ibada. To ko ba yar haka a shari'a ba. To shine ma da ce in ya wuce kwana 15 sai ta kidan ya kanta cikin marasa lafiya bayan kwana 15 in. Hukumuha hukumul mustahada, hukuncin ta hukuncin marar lafiya ce. To za mu zo mu ga menene hukuncin marar lafiya, malam zai zo a can ƙasa. Wa in taqatta adamuha, idan jinin ta ya yanke khilal al-15 yawman, a tsatsakin kwana 15, fa kanat tarahu yawman, ta kasance tana ganin jinin wuni aw yawmaini ko kuma yini biyu, wa yanqati'u mithlu zalika, kuma yana yankewa irin kwatankwacin kwana ɗaya ko kwana biyu. To fa innaha taghtasilu, sai ta ringa wanka, wa tusalli, ta ringa sallah, kullama ra'at at-tuhra, duk a yayin da tsarki ya zo mata. Wa taq'udu, sai ta zauna ba ta sallah ba ta azumi, mijinta ba zai ji mata ba, kullama ra'at dama, duk a yayin da ta ga jini. A ƙarshe a taƙaice abin da ba da yake nufi akai, mace ta kai kwana 15 jini bai tsaya ba, ko kuma ya tsaye har Allah ya bata lafiya, domin ana samun wani lokacin shedan ya je ya dan taba wannan jijiya ta mahaifa domin jini ya ringa tsinke mata, ta ringa wasa da addini, ba za ta tsaya ta kula da haƙƙin Allah ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa kun yi kowa yawa a wuta saboda ƙarancin addini. To ƙarancin addini shine ba wani abu ne ba, sakaci. Mace ta ga dama saboda bata tsara ta yi sallah a yau ba, tana jini a jiya, sai ta ce bata dibawa, bata lura ba, ba za ta lura ba, sai ta ga dama ta kwanta ce to ana samu tsarki kuma sallah azhar da la'asar ta sha kashi. To wannan kaga in kika je gaban Allah sai kin sha kashi. Dole kasance tana da kwanukan ta sanannu, ta sani cewa duk a yayin da wata ya kama na musulunci ko kuma na bature, to da zaran 3 ga wata ya kama, to ta sani kawai jinin al'ada zai zo mata. Abu ne sananne ga mataye. Wata kuma duk inda kwana 7 ya kai daga wata jini zai zo mata, wata 8, wata 9, wata 10, wata a kwana 20 da wata, kowace ta sani. Wani abu ne wanda suke jiransa, sun san cewa lokaci iyaye abu ne Allah ya hukunta shi, matuƙar babu juna biyu ko babu wani abu da ya zamanto na rashin lafiya ko abin da ya kama da wannan. To ita ce ake cewa mu'tada, ta saba, ta san lokacin. To me irin wannan shine malaka cewa wahiya man kanat laha ayyamun ma'luma, ita ce wanda ta kasance tana da wasu kwanukan ta sanannu, tahiduha, da take jinin al'ada a cikin su, min ash-shahri, a wata. To fa hukumuha, hukuncin ta, annaha tatruku sala, za ta bar sallah ne, wa sawma, da azumi, wal wata'a, da saduwa tsakaninta ita da mijinta, ayyama adatiha, a lokutan ainihin al'adanta. Wa in ra'at sufratan, duk a yayin da ta ga wani ruwa ya biyo baya masara, kada ta waiwaya zuwa ga wannan jini mai anta anta dunkule dunkule da yake hutawa, ta ce sai ya yanke za ta fara sallah. Domin wannan za mu zo mu ga hadisi, matan sahabbai musamman a yanzu cewa a zamanin manzo da ban mu lissafa wannan ruwan da yake zawa da wannan jini jinin mai yake zawa dunkule dunkule a matsayin jinin al'ada. Matakar jinin al'ada kwana 6 yake yayi kwana shidan sa, to wannan ruwan da yake zawa wani masara masara kamar ruwan siminti, daurayen siminti, wani ko lokaci kuma yana yin rawaya rawaya irin masara masara da kuma irin anta anta, to ba a lissafa shi a cikin jinin al'ada. To wannan ma kaga wani fiqihu ne, akwai mata da suke cewa sai komai ya tsaya tukun za su ware sallah, to wannan akwai matsala kenan. Sai ma da yake cewa la taltafitu ilaiha, kada ta waiwaya zuwa ga wannan ruwan ko wannan ainihin jinin.
Liqauli Ummi Atiyya, saboda fadar wannan baiwar Allah sahabiya take cewa, Ummi Atiyya radiyallahu anha take cewa, kunna la na'uddu sufrata aw al-qudrata ba'da at-tuhur shay'a. Mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma kidanya wani ruwa masara masara, awil kudra, ko wani dan dugon ko dukulan jini anta anta, ba'da tuhur shay'a, bayan mun samu tsarki ba ma kiran yashi akan komai. Ma'ana mun samu tsarki za mu yi wanka mu ci gaba da sallar mu, in azumin Ramadan ne mu yi azumin Ramadan, ko ba ma haramta wa mazajen mu zuwa gurin mu. To wannan shine abin da ya tabbata da nassin hadisin manzon Allah. Amma idza ra'at zalika asna al'ada, amma idan ta ga jinin a tsatsakin, ko kuma idza ra'at zalika, taga wannan ruwan ko taga wannan jinin mai anta anta a cikin tsakiyar al'adanta, bi an takhallala ayyama adatiha, ta yanda ya zo mata a tsatsakin jinin al'adanta, sufratan, wannan ruwa rawaya rawaya, aw kudratan, ko wannan jini anta anta, to fa innaha min haidatiha, to wannan yana daga cikin jinin al'adanta. Kaga kuma ya an sha ban ma'ana kwana 6 take tana jinin al'ada, tana kwana 6 tana yin ainihin jinin al'ada, sai ya zamanto tana kwana 6 tana jinin al'ada, ta yi kwana 3 sai ta ga wannan ruwan ya zo, ba a kidan yashi. To shine abin da malai yake magana a nan gurin. Kenan idan ya zamanto amma idza ra'at zalika asna al'adati bi an takhallala ayyama adatiha, idan daga irin wannan ruwa rawaya rawaya ko kuma ta ga irin wannan alamun anta antan nan, to fa innaha min haidatiha, iya daga cikin cikan al'adanta, fala tagtasilu, ba za ta yi wanka ba da ha game da wannan jini, wannan ruwan ko wannan anta antar, wala tusalli, ba za ta yi sallah ba, wala tasum, ba za ta yi azumi ba. To sai ta uku, wa ammal mustahada, amma kaga mace wanda take fama da jini na rashin lafiya, ya ce wace ce? Wahiyar lati, ita ce wacce, wahiyar lati, ita ce wacce ta zamanto la yanqati'u anha jaryanu dami, ita ce wanda jini baya yanke mata kwata-kwata a rayuwarta, kullun tana cikin jinin al'ada. Wa hukumuha, hukuncinta, annaha, cewa ita idza kanat qabla an tustahada mu'tada, idan ta kasance kafin jinin rashin lafiya ya same ta, to dama ta saba ganin jini anan. Wannan duka iya daga cikin mas'ala mafi ainihin boyuwa ga yawa yawan mutane, shi yasa zama ajiye hankalinmu akan ta. Mace jini ya zo mata na rashin lafiya ya ƙi yankewa, to ba ta huta daga cikin abu guda biyu ko uku. Kan iya yiwa dama kafin jinin ya tsinke mata, to dama ta saba duk 3 ga wata ko 4 ga wata ko 10 wani abu ga wata ko 20 da wani abu ga wata kawai jini ke zo mata, kuma da zaran ya kai kwana kaza ya yanke, to ita wannan bata da matsala wajen hukuncinta. To shine malam zai fara mana magana akai. Yace annaha idza kanat qabla an tustahada, ta kasance gabannin jinin rashin lafiya ya same ta, to ta kasance mu'tada, dama ta san lokacin zawar jininta, ta san lokacin tsinkewar jininta. Wa arafat ayyama adatiha, ta san lokuta na al'adarta, shi na fada. To fa innaha taq'udu, sai ta zauna an salati, game da barin yin sallah, ayyama adatiha, a cikin kwanukan da ta saba yi a baya, min kulli shaharin, a kowane wata. Wa ba'dan qida'iha, bayan wannan kwanan sun kare, tagtasilu, sai ta yi wanka, wa tusalli, ta yi sallah, wa tasumu, ta yi azumi, wa tuta, ko mijinta zai iya saduwa da ita. Mun gane matsalar ko? Shine dama ita duk mu ɗauki misali guda ɗaya, duk inda wata ya kama 3 ga wata, to jinin al'adanta ya zo. To kuma amma kuma gashi ta shiga cikin halin rashin lafiya. To shikenan daga 3 ga wata ya zo ya kama, to shikenan sai ta kaddara jinin al'adanta ya zo. Kwana nawa yake mata? Kwana 6. Sai ta lissafa 3 ga wata zuwa kenan 9 ga wata, shikenan dama jinin ta yake tsayawa. To sai ta kaddara shikenan ta samu tsarki, sai ta yi wankanta, shikenan sai ta ci gaba da ibadanta, za ta yi sallanta, ta yi azuminta in Ramadan ne, har azumin nafila, ko mijinta zai iya je mata a cikin wannan halin jinin, bai saba ma Allah ba. Kenan wannan shine ɓangare na farko kenan. Wa in kanat la adat laha, to idan ya zama ta ko ba ta da al'ada, ba ta san ma'ana sabuwa ce ita da ta fara jinin al'ada ma, Bata san yaushe ne jinin yake zo mata ba, ko kuma yanzu ne ta fara kawai jinin sai ta zarci, bata da al'ada, ba san ba lokacin da yake zo mata, balle lokacin da yake tsinke mata. Aw kanat laha ada, ko kuma a'a tana da al'adanta a baya amma wa nasiyat zamanaha, ta mance. Kasa akwai mataye wasu ba a cewa wawaye, amma su su da ba kawai injini ya zo shikenan, ba za ta iya cewa ba a bari in lissafa duk wata in ya kama rana kaza to jini yake zawa kuma rana kaza. Wasu ba ruwanta kawai ita haka take, ba a cewa sakara, amma haka take. To amma kaga ya kamata saboda haka a iya gane ta iya kula da wannan. To in ba ta da al'ada ko ba ta sani ba amma ta yi a baya, to wannan kaga ita ma ba ta ba malaman fiqh wahala, akwai yadda za a mu'amalance shi ita ba. Yace wa in kanat la adata laha, idan ba ta da al'ada, au kanat laha ada, ko kuma ta da al'ada amma wa nasiyat zamanaha, amma ta mance zamanin, au adadaha, kuma ta mance ba adadin kwana nawa yake mata. To fa innaha, ita kuma wannan in tamayyaza damu min ba'dihi, idan za ta iya bambanta jini sashe shi a bisa sashe, to fa kana yajri marratan aswad, sai ta dinga dibawa, wani lokaci za ta gan shi ya zo baki, wa marratan ahmar, wani lokaci kuma ya zo ja. To fa innaha tajlisu ayyamal aswad, sai ta 15 ba. To a nan shi ma iya buƙatar bayani, ba ta san lokacin al'adar ta ba, san lokacin yanke wasa ba, ko kuma ta sani ta manta. To shikenan, shi jinin al'ada kamar yadda manzo Allah ya faɗa baƙin jini ne, kamar yadda aka san shi jini ne baki kirin. To shikenan sai ta zo ta diba duk a yayin da jinin yake zawa, ta dinga diba zau, in ta zo tsarki ko abin da ya kama da wannan, sai ta diba kalan jinin. In dai baki ne to za ta ɗauke shi a matsayin tana cikin jinin al'ada, tunda ba san lokacin al'adanta ba shi ma, amma za ta yi ta bashi kwana kaza kwana kaza, har in ya kai kwana 15 ta ga jinin bai canza ba, baki ne kullum. To in ya wuce katta rai wuce kwana 15 kawai kenan, in ya wuce kwana 15 ya zama jinin rashin lafiya. Sauran za ta ci gaba da sallata da azuminta. In kuma ya zamanto tana dibawa bakin jini sai ya yanke kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5, to jinin al'ada ya kare mata. Wannan jini ja da yake huta kamar na an yanka jikin mutum ko dabba ko abin da ya kama da wannan, to kuma wannan jini ne na rashin lafiya, sai ta yi sallanta ta yi azuminta, ko mijinta zai iya je mata. To wannan ita ce ta uku kenan, ta biyu kenan. Sai ta uku, malam sai yake cewa wata su matuta wa in kanat la adat laha, shi da muka karanta ne, wa huwa sittatun aw sab'atu ayyam. To mace ce ta zamanto ita bata san ba ma kalan jinin ma, ita wannan rikicin ta da yawa ne, bata da al'ada, ba san adadin kwana nawa yake zama ta ba, in ta kalli jinin ba ta iya bambantawa ba. To ita kuma shikenan sai shari'a ta hada ta da cewa za a yi tambaya. Akwai wasu malamai daga cikin malaman fiqh suke tambaya a cikin gari, za a tambaya kamar misali a nan garin mace uku za ta tambaya ko huɗu, yawa yawan ki kwana nawa kike kina jinin al'ada? In ta ce kwana huɗu huɗu ne, to shikenan sai ki ɗauka ke ma irin matan garin kwana huɗu jinin al'ada yake zo miki. A lokaci kuma yawa yawan matan gari zamanto wannan matan garin haka suka yi yawan yi, ke ma ki ɗauka akan haka. Kuma da zarar lokacin ya kare kina da tsarki, shikenan sai ma ki yi sallah, ki yi azumin ki yi mijin ki je miki. Mun gane rikicin wannan ko? Yawa. Shine malaka cewa fa innaha tajlisu, za ta zauna min kulli shahrin, a kowane wata, aghlab al-haid, mafi rinjayen matan garin, mafi rinjayen jinin al'ada. Shi a nan mala ya ce kawai za a ɗauki mafi rinjaye ne, ma'ana yawan mata na duniya ba wai na gari ɗaya ba, kwana 6 suke ko kwana 7, to ta tsaya a nan gurin. Shi ne mala ce wa huwa sittatun aw sab'atu ayyam, shine kwana 6 ko kwana 7. Thumma taghtasilu, sai ta yi wanka, wa tusalli, kuma ta yi sallah. Sai mala ce wal mustahadatu, ita mai jinin rashin lafiya, ayyam istihadatiha, a cikin kwanukan jinin rashin lafiyarta, to ta tawadda li kulli salatin, sai dai aiki ya same ta, duk in za ta yi sallah sai ta sake arwalla, kowace sallah za ta yi sai ta sake arwalla. Wa tastasfiru, a nan wa tastasfiru shi ne za ta yi mi, za ta yi kunzugu. Mun san kunzugu ko? Malami kunzugu ko mai ɗaukan karatun matuka me kunzugu? Kunzugu me kunzugu jama'a? Kenan dai kamar mai iya abin da ake ma yara a yanzu shine me? Yawwa, kush. Yawwa, kaga yana Hausa ce ta bace, ba babu ita a cikin jama'a. Yawwa, kush. Kaga yau kush ai turanci ne. Firu sai ta yi kunzugu din da jinin iya zawa, tunda babu lafiya. Ai ba zai zama mace baki da lafiya ko ki bar baki sa wando kawai zai ringa daso yana na so, ba zai yiwu ba, kuma shari'a ba za ta yarda da wannan ba.
Za ta sa kunzugu, ma'ana ta tsare jinin. Wa tusalli, ta yi sallah, walau kana damu yasubbu sabban, kai ko da jinin yana zuba zuba, saboda babu lafiya, haka za ta tafi da rayuwanta. Wala tutau illa li daruratin, mala ce amma fa ba a saduwa da ita sai a cikin halin darura. Amma ba taba ganin wani magana ba sai a wajen malam. Amma malam sai asali in mijin zai iya, ba a hana shi ba. Eh, wannan kuma alama ce cewa kina gab da samun kishiya a rayuwanki. Dan a cikin maza akwai wanda gaskiya suna da kyama a irin wannan yanayi. Duk mace in ta zama tana cikin wannan halin jinin, wallahi ba zai iya saduwa da ita ba, sai dai ta yi haƙuri. To irin wannan yana faruwa da yawa daga cikin mataye idan Allah ya jarabce su. Kuma dan ka san shedan ko aljani mugu ne, yawa yawan wasu daga cikin malaman sihiri, ko mu ce malaman da suke tsubbu, zaka ga idan ana so a raba miji da mata, to akwai sihirin da ake irin wannan. Ba za a raba auren kai tsaye ba ko a haukatar da ita, domin ana sa alkur'ani a iya ganiya da sauran abin da ya kama da wannan. Kawai sai a samu wani iblisi, sai a sa shi ya je dan fisge wata jijiya, kullum tana cikin jinin al'ada, kullum jini, mijinta ba zai iya zuwa ba. Ƙarshe dai mi to ko an buɗe ƙofar da zai sa ba zai ringa zuwa gunta ba. Ga ta nan mace ce, amma kuma ta zama wani abu daban a cikin gida. Shi yasa mutum ya kiyaye, mata su kiyaye zikirin sahi da na maraice duk a yayin da ka samu kanki a kamil mustahada. Ma da ce dalilai da suka dalilai akan haka, wa adillatu ma sabaqa fi ahkamil mustahada, dalilai cikin abin da ya gabata game da hukunce-hukuncen mace mai jinin rashin lafiya. Sai ce al-ahadithu taliya, waɗannan hadisan da malam zai kawo. Hadisi na farko, hadisin Ummi Salama, bi thawbin, da wani tufafi, sun mari tusalli, sannan sai ta yi sallah. Kun ga mun samu dalili kenan wanda ga manzon Allah ne. Duk macen da ta saba ganin jinin al'adanta sai jini ya tsinke mata, to sai ta yi lissahi a baya take yi, sai ta yi hukunci akan wannan bayan, sauran kwanukan kuma tsarki gare ta. Fa fi hadha alhadith, a wannan hadisin, shahidun lil mustahadati zati al'ada, abu ne wanda yake tabbatar da shaida akan haka ga macen da take jinin rashin lafiya ma'abuciyar al'ada. Abu na biyu, hadisu Fatimatu binti Abi Hubaysh, hadisin wannan baiwar Allah mai suna Fatimatu yar Abi Hubaysh, annaha kanat tustahadu, ta kasance tana jinin rashin lafiya. Fa qala laha annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabin rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce mata, idza kana damul haidi, duk a yayin da jinin al'ada ya kasance, ko kuma idza kana damul haidi, duk a yayin da ya kasance dai jinin al'ada ne da aka sani, to fa innahu aswadu yu'rafu, shi bakin jini ne aka san shi. Fa idza kana kadhalika, duk a yayin da kika ga bakin jini, to fa amsiki an salati, sai ki kame game da barin yin sallah. Fa idza kana al-akharu, idan wancan jini ya zo wanda ba baki ba, to fa tawadda'i, sai ki yi arwalla ba'da al-iktisali, bayan kin yi wanka, wa salli, ki sallah, fa inna ma huwa irq, to wannan fisgewa wata jijiya ce take naso, dan haka kenan haka zaki kaga hukunci da bishi ma ya zo, shine cewa za ta yi lissafi in bata san ba adadin kwanukanta da me da kalan jinin. Sai ce wa fi hadha shahidun li ghairi al-mu'tada, ya ce a cikin haka akwai abin da ke shaida akan haka ga wanda bata saba ba, aw liman nasiyat adataha, ko ga wanda ta manta al'adarta, wa kana damuha mutamayyizan, amma jininta tana iya bambanta shi. Na uku, hadisu Hamnata binti Jahsh, hadisin Hamna yar Jahsh, qala, take cewa kuntu ustahadu haidatan kathira, tace ta kasance tana jini na al'ada, jinin al'ada mai yawan gaske, kuma shadidatan, mai tsanani. Tace fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai na zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, astaftihi, ina neman fatawa a gun manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, inna ma hiya raqdatun min ash-shaytani, wannan wata fisgewa ce ko wani abu ne na tabawa na shaytan, ma'ana shaytan ne yake zuwa ya taba wani guri. Raqdatu min ash-shaytan, fatahayyadi sittata ayyamin, ki zauna a matsayin mai yin jinin al'ada tsawon kwana 6, au sab'ata ayyam, ko tsawon kwana 7, thumma iktasili, sannan sai ki yi wanka. Fa iza stanqati, to duk a yayin da kika samu tsarki, fa salli 24 yawman, sai ki yi ainihin sallah adadin kwana 24, aw 23 yawman, ko adadin kwana 23.
Wasumi, ki azumi, wa salli, kuma ki sallah. Wannan kuma shi ne hadisin yake magana akan wancan. Idan mace ta samu kanta a irin wannan yanayi, sai manzo ke cewa wata jijiya ce shi ke jakuɗa ta daga gurinta, maimakon ta bi gunta ta je ta tattara jinin al'ada a wani guri, in ya zo sai ya ringa fita a lokacinsa, kuma in lokacin ya ƙare sai ya tsaya. Shedan sai ya taɓa wannan jijiyan, sai jinin ya ringa naso, ya ringa zuba kullum kullum. To in kin samu kanki a irin wannan, to a irin wannan sai manzo Allah ce da duk inda za a je a zo, ki yi ƙoƙari ki lura da jinin ko kalansa ko abin da ya kama da wannan. Idan kin samu kanki a irin wannan, idan kin samu tsarki, to fasalli 24 yawman, ki salla na kwana 24, aw 23 yawman, ko kuma kwana 23, wasumi, ki azumi, wa salli, ki salla. Fa inna dhalika yujziki, hakan ya isa miki. Wa kadhalika faf'ali kulli shahrin, haka zaki aikata a kowane wata, kama tahidu nisa, kamar yadda mata suke jinin al'ada. Wa fi hadha alhadithi, a wannan hadithi, shahidun liman la adata laha, wannan akwai abin da ke mata shi yake masa shaida ga wanda ba san al'adanta ba, wala tamyiza, ko ba ta iya bambantawa. Sai abu na gaba ma ce akwai annifas, jinin haihuwa. Annifas shi jinin haihuwa, huwa damu, jini ne alkharij wanda yake huta min alfarji, daga gaban ya mace, aqibal wilada, bayan haihuwa. Wala hadda li aqallihi, baya da iyaka ga mafi ƙarancin sa. Famata ra'atin nufasa'i tuhr, akwai masu irin wannan duf'atan wahidan, kawai ta zuba shi ka baki sai ta sai tsaya har asuba, jini ya tsaya babu shi, to sai ta yi sallar asubahi. Idan ba ta yi sallar asubahi ta je gaban Allah ba, to sai Allah sai ya kama ta da laifi. Amma saboda rashin sanin hukunci sai ka ce, a mu ai kwana 40 Allah ya ba mu, wanzu mun ɗauko hutu. Subhanallah. Duk a yayin da mace ta ga tsarki bayan haihuwa, ko a ranar haihuwa ce, to sallah ta haukanta. Shine igtasara, sai ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah. Ma da ce illal wata'a, sai dai abu ɗaya ne wasu malamai suka ce, shi ma ba manzo Allah ya faɗa ba, sai dai saduwa yukrahu, anki, ba ce haramun ba ne ba, yukrahu laha, anki hakan a gare ta, karahata tazil wata'i, gudun cewa kada ta cutu ta hanyar saduwa da ita. In an samu hakan a likitance akwai cutuwa da mace za ta iya yi, to shine ma da yake cewa in akwai cutuwa akan haka, to za a iya ainihin kaurace haka. Wa amma aktharuhu fa 40 yawman, ma da ce mafi dadewan jinin rashin jinin haihuwa to kwana 40 ne. Lima ruwiya anna Umma Salama, saboda abin da aka rawaito daga Umma Salama, mata manzo Salama, kana take cewa kanatun nufasa, mata masu jinin haihuwa suna zaunawa, tajlisu 40 yawman, suna zama kwana 40, suna zama kwana 40 suna jiran wannan jini ya yanke ko kar ya yanke. In ya yanke to za su yi sallah ko da ranar haihuwa ce. In ko bai yanke ba, to kina da dama har kwana 40, in bai yanke ba dai ana kidan ya shi akan jinin haihuwa ne. Amma ya wuce kwana 40 kuma ya zama jinin rashin lafiya, za ki yi sallah. Yawwa, musan wannan ka'idar. Wa qala, take cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ta, a gare shi sallallahu alaihi wa sallama, kam tajlisul mar'a iza waladat, kwana nawa mace take zaunawa idan ta haihu? Ta tambaye manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ce 40 yawman, za ta zauna kwana 40 idan jini bai tsaya mata ba, illa an tara tuhura qabla zalika, sai dai idan ta ga tsarki gabanin haka, to kuma dole ta yi sallah, dole ta yi azumi. Ko daga yawun manzon Allah kenan. Wa alaihi, akan haka, fa iza balagatin nufasa'u 40 yawman, duk a yayin da mace mai wanda ta haihu ta kai kwana 40 jini bai tsaya ba, to igtasalat, kata tambaye kowane malami fatawa, ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah, wa samat, in azumin Ramadan ne ko kuma tana da wani azumin da ake binta ta yi niyyar ramawa, to an ba ta lasisi. Walau lam tathur, ko da a ce jinin bai tsaya ba, ghaira annaha idza lam tathur tusbihu kal mustahada, sai dai kuma idan ba ta samu tsarki ba, jinin ya ci gaba da zawa, to sai ta ringa lissafi a matsayin mu'amalantar mai jinin rashin lafiya irin yadda hukunci ya gabata, shine fil hukmi sawa'an bi sawa'in, akan hukunci daidai da daidai. Wa an ba'd ahli ilmi, to kaga ba da adalci kenan, sai ce an samo daga sashen wasu malamai ma'abuta ilimi suka ce wai annan nufasa'a, cewa mace wanda ta haihu, tajlisu, za ta zauna 50, kwana 50, aw 60 yawman, Ko kwana 60. Wa kaunuha, kasancewa ta tajlisu 40, ta zauna 40 faqat kadai, ahwatu lidiniha, shine mafi kewayo da kiyayewa game da addinin ta. Kaga wala ya gudu shi ma, domin ya gaya maka cewa akwai magana amma ba ta manzon Allah bace. Dan akwai matan da suke kwana 60 ba su yi sallah ba bayan sun samu wasu wannan ba misali in jini bai yanke mata ba sai a ce ta yi kwana 60. To babu wannan nasu, babu shi a karatu. A karatu babu wannan maganganun wasu mutane ne suka faɗi kayansu. Sai ma da ce almadatu thalitha, ɓangare na uku, fi ma yu'rafu bihi tuhuru, ya ce da wani irin kalan, da wani irin abu ne ake gane tsarki. Ma da ce yu'rafu tuhuru bi ahadi shay'aini, ana gane tsarki da ɗaya daga cikin ababe guda biyu. Awwaluhuma, abu na farko, alqassatul bayda'a, shine faran ƙeƙesa, wani farar ruwa da yake biyowa bayan baya daga cikin mahaifa. Wa hiya ma'un abyadu, shine wani ruwa fari, yakhruju aqiba tuhuri, yana zawwa ne bayan tsarkin mace. To wannan ana gane ya mace ta samu tsarki daga kaga wani ruwa mai ruwan muka ce kamar ruwan ɗaurayen siminti, daga wannan ruwan ya biyo farjin mace, to ta samu tsarki, alama cewa mahaifa tana nuna cewa babu jini a yanzu, shikenan an samu tsarki. Wa thanihi ma, abu nabi kuma da yake nuna cewa mace ta samu tsarki shine aljufuf, shine bushewan gaban mace, ya zama to babu alamun jini, to wannan shi ma an samu tsarki. Wa huwa ma da ta yaya ake gane cewa mace gabanta ya bushe? Shine an tudkhila almar'a, mace ta sanya alqutna, auduga, fi farjiha, a cikin gabanta, fatukhrijaha, ta fitar da wannan audugar, jafatan, a bushe, babu alamun jini. To taf'alu zalika, za ta aikata haka ne qabla an-nawmi, gabanin ta kwanta sai ta sa audugar, wa ba'dahu, bayan ta tashi sai ta diba li tara hal taharat am lam tathur, domin ta ga cewa ta samu tsarki ko ba ta samu tsarki ba. Almadatu thalitha, ɓangare na uku, fi ma yumna'u bil haidi wan nifasi wa ma yubahu, ya ce menene ake hanawa idan ana cikin jinin al'ada? Wani abu ne ake hana macen da take cikin jinin halin take ake hana ta a yayin da ta haihu? Wani abu ne kuma aka halitta mata? Sai ce ma yamna'u bil haidi wan nifas, abin da ake hanawa idan mace tana cikin jinin al'ada ko kuma tana cikin jini na haihuwa. Yace yumna'u bil haidi wan nifasi umurun, an hana duk a yayin da mace take jinin al'ada ko take jinin ciki, take cikin halin jinin haihuwa, waɗannan al'amura. Abu na farko, alwata'u, haramun ne mace tana cikin jinin al'ada a sadu da ita. Haramun ne mace tana cikin jini na haihuwa a sadu da ita, li kaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kuskura ku kusanci matayenku har sai sun samu tsarki. Wannan Allah ne ya hana. Idan ka je gobe kiyama kai bayani a gaban Allah. Akwai baiwar Allah da muna program a gidan radio ta bugo kai tsaye take cewa mijinta a cikin gari kuwa musulmi, amma yake je mata a cikin jinin al'ada, ta hana shi giro. Abin da zai ma ku kenan, a yi ta saba wa Allah, kuma a cikin ƴaƴanka za a ringa samun ainihin irin su Karuna da Fir'auna, saboda ka ba da ƴarka ga wani mara tarbiyya, sai a yi ta aihuwa ƴaƴan ba tarbiyya, wanda bai san ba haƙƙin Allah. To irin wannan ina za mu saka mu a irin wannan? Kuma saboda mace da tsoro, ki tsoron kishiya ko kuma ya je ya zina, sai ta ce ta yarda, duka a gaba a lalace. Abu na biyu, as-salatu was-siyam, bai halitta ga mace ta yi sallah, ta yi azumi tana cikin jinin al'ada ko jinin haihuwa. Wannan shi ba akwai wanda ta taɓa guwa take cewa malam, wallahi saboda imani ni a azumi ma ko jinin al'ada bai hana ni in yi azumi na, kana nake yi. Yau na ga to ya zan in bar azumin ba? Subhanallah. Wala kala wallahi malam, kaji wani abu sai ka ji kanka ya daure, ka rasa ina ma ta ina zaka fara ma. Ita tana ganin ma wai saukin da aka bata, to ita bata so, amma za ta yi sallan, za ta yi sallan, ta yi azumin ta saboda kawai ita imani. Ha. To ma da ce as-salatu was-siyam, yin azumi da yin sallah bai halitta ga mace a yayin da take ainihin cikin jinin al'ada ko kuma jini na haihuwa. Ghaira anna sawma, sai dai shi azumi, yuqda ba'd at-tuhri, ana rama shi bayan ta samu tsarki. Bayan mace ta samu tsarki, azumi iyanan sai an rama shi. Was-salatu, ita kuma sallah, la tuqda, ba a rama ta, li qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗan manzo sallama, alaysa idha hadat al-mar'a, shin Bai kasance ba mace idan tana cikin halin jinin al'ada, lam tusalli, ba ta sallah, wa lam tasum, ko ba ta azumi. Wa qawli Aisha radiyallahu anha, da fadar ummuna Aisha radiyallahu anha, take cewa kunna nahidu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace mu taron mata, tace suna jinin al'ada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace fa nu'maru bi qada'i sawm, ana umarta su game da rama azumi, amma wala nu'maru bi qada'i sala, amma ba a umarta su akan sai sun rama sallah. Kun ga wannan inda karatun yake, kuma kakka yi mamaki a ce ba taɓa jin wannan karatun ba, saboda ma karatu ne ma wanda yawa yawa mutane kuma ya ake je a yi shi ba. Makarantar islamiyya za gani an ɗauki yara 'yan mata duk an musu hadisan duniya, amma malamai iya jin kunya ya zo ya sa musu littafin da yake magana akan hukunce-hukuncen jinin al'ada. Uwa etta hatta aurar da ita ba ta taɓa kiranta ba wai saboda kunya, ba za ta gaya mata ba cewa ga yadda ake mu'amalantar jinin al'ada. To ita ma haka aka kawo ta yi. Miji shi ma ba zai taɓa zuwa ya zauna da matar shi ba ya ce yaya ne ɓangaren jinin al'ada, yo in ya sanin ma, wanda bai sanin ma bai damu ba. To shi sa babu rikici a cikin gidan aure saboda wannan matsalar. To dan an ce ga macen arme nan tana yin sallah da jinin al'ada, ba an mamaki ba ne, saboda abu ne wanda aka yi wasa da shi ko ba a bashi muhimmanci ba. Shi kuma addinin musulunci babu zancen kunya cikin abin da ake neman aljanna da shi, babu zancen kunya cikin abin da za a je a shiga wuta. Dole ka kiyaye addininka, dole ki kiyaye addinin ki, ki san ki bauta wa Allah abu sa hujja da dalili. Abu na uku ma da ce dukhulul masjidi, ba a shiga masallaci a yayin da mace take cikin jinin al'ada, li kaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗan manzo sallama, la uhillu masjida, ni dai ban halitta shiga masallaci ba in ji manzon Allah, li ha'idin, ga macen da take cikin jinin al'ada, wala li junubin, haka nan ma ga wanda yake da janaba. Manzana ce a gaya waɗannan guda bin, mace tana da janaba kake shiga masallaci, mace ɗoriya kina da jinin al'ada kake shiga masallaci, to kai kuma namiji kai ma kana da janaba kada ka shiga masallaci, sai in hucewa za ka yi abu darura. Abu na huɗu, qira'atul qur'an, bai halitta mace tana jinin al'ada ta karanta alqur'ani, li hadisi, saboda hadisin la yaqra'ul junub, mai janaba kada ya karanta alqur'ani, walal ha'id, haka macen da take cikin jinin al'ada kada ta karanta alqur'ani, shay'an min alqur'an, wani abu daga cikin ainihin alqur'ani. Nan akwai sabanin malamai akan matsalar. Abu na biyar, at-talaq, bai halitta a saki mace a cikin jinin al'ada, shine ake cewa talaqul bid'i. Duk irin yanda mace ta zazafa ka, ta kai ka kwano, ta kai ka lamba ta ƙarshe, ta ƙare jinin al'ada, ta yi tsarki ba tare da ka sadu da ita ba, sai ka ce kin tuna nan da kwana kaza kin mun abu kaza, kin mun abu kaza, to shari'a ce ba ta yarda na sake ki a lokacin ba, da kenan na sake ki sake kaza. To sai kuma me, laysa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ka san haɗiye hushi wahala gare shi. Akwai wanda zaka gani ma ko da bata jinin al'ada, a lokacin da aka yi tashi hankali bai ɗaukar mataki, sai ya bari an zauna zaman lafiya, sai ce kin tuna abu kaza, to wannan abun shine a yanzu. Amma mata ba su san me irin wannan, sun san wannan zai kashe mutum ma. Sun so cikin tashi hankalin ana jan ido a rabu da tashin hankali. To inda ita ce ai kaza na mishi, amma ta mance da yake a ce kuma ɗauki hukunci akan ta, to irin wannan kashe mata yake. Shi yasa wannan kuma mai haƙuri irin wannan abin da ya fi alkhairi ayi haƙuri ya fi alkhairi, zan rabu arewa alkhairi bace. Qabla an tumassa, kafin ka saru ita, to tallaq, sai ka sake ta. Lima ruya annabna Umar, saboda abin da aka rawaito daga Abdullah dan Umar, tallaqa imra'atahu, ya saki matarsa, wa hiya ha'idun, tana cikin jinin al'ada. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya umarce shi an yuraji'aha, ya maido ta, wa yumsikaha, ya ci gaba da zama da ita, hatta tatahura, har sai ta samu tsarki. Amma wannan saki iyana, kar wani ya ce ai saki ne muka yi malam a cikin tana cikin jinin al'ada, an ce ko ba a saki mace a cikin jinin al'ada. Eh, an ce ba a saki mace a cikin jinin al'ada, amma saki iyana. Yawwa. Abu na gaba, ma yubahu ma alhaidi wan nifasi, ma da ce abin da ya halitta a yayin da mace take cikin jinin al'ada ko kuma take cikin jini na haihuwa. Yubahu ma alhaidi wan nifas, ya halitta idan mace tana cikin jinin al'ada ko jinin haihuwa, umurun, waɗannan al'amura hiya su ne. Abu na farko, al-mubashara, ya halitta ana iya ainihin haɗuwa da juna, a rungumi juna, fi ma dunal farji, cikin abin da bai kai a sadu ba.
Kada a sadu, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan manzo sallama: isna'u kulla shay'in illa nikah, kuna iya aikata komai da iyalinku dan suna cikin jinin al'ada, sai dai saduwan aure ne aka haramta. Saboda su Yahudawa a ɗabi'a ce tsaya tsaka tsakiya, kuma shine wanda ya dace da ɗabi'a. Idan ka kyamaci mace, baka buka gaisawa, babu wani fata da fatan ku da suke haɗuwa da juna, in ta yi abinci baka ci, in ta riƙe moɗa kana tsantsananta, sai ta ga cewa ta zama dabba a gida, babu darajantawa. To kuma idan ka je kuma kana saduwa a cikin jini, kuma ya zama kuma wani abu shi ma daban na aikin dabba kuma. To sai musulunci sai a tsaka tsakiya. Abu na biyu, zikirullahi ta'ala, ambatan Allah madaukakin sarki, id lam yarid fi zalika nahyun an shari', domin babu abin da ya zo daga gun Allah ko manzon Allah da ya hana macen da take cikin jinin al'ada ko jinin haihuwa ta yi azkarus saba ko azkarul masa ko kuma zikirai da suke tare da mu na kore yaushe, huta daga cikin gida, shigowa gida, yayin da za a ci abinci, yayin kwanciya. Ko mace tana cikin jinin al'ada za ta yi waɗannan azkar ɗin nan, ba a hana ta ba. Abu na uku, al-ihramu, mace za ta iya yin harami na ɓangaren aikin hajji, wal wuqufu bi Arafa, za ta iya tsayawa a Arafa, wa sa'iru a'malil hajji, za ta iya dukkan sauran ayyukan aikin hajji, aw al umra, ko dukkan sauran ayyukan umra, illa tawafa bil baiti, sai dai kawai abin da aka hana mace mai jinin al'ada ta yi a aikin hajji ko umra shine kewayen ɗakin Ka'aba. Fala yahillu illa ba'da at-tuhri, wannan shi ko bai halitta sai bayan ta samu tsarki. Har ɓangaren Safa da Marwa duka ba a hana ba, amma saboda shi dawafi na ɗakin Ka'aba sallah ce, matsayin sallah ne, shi yasa ibada ce wanda bata yiwa ma sai da tsarki. In baka da tsarki, baka da arwalla, ma'ana in baka da arwalla ba za ka yi dawafin ɗakin Ka'aba ba. To shi kadai aka hana mace ta yi a ɓangaren aikin haji. Malaki cewa kenan fala yahillu, baya halitta a garta illa ba'd at-tuhri, sai bayan ta yi wanka ta samu tsarki, wal ghusli, bayan ta yi wanka, li qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam li Aisha radiyallahu anha, kewayen ɗakin Ka'aba ba hatta ta tuhuri, har sai kin samu tsarki. Shi yasa ma duk wanda ya kai ziyara ɗakin Ka'aba a matsayinka na bako, ba ɗan garin Makka ba, to abin da malamai suka tattauna, shin yawan sallah kana kallon ɗakin Ka'aba shi fadla ko kuma yawan dawafi? Suka ce yawan dawafin yayi, saboda duk inda ka je a duniya ɗakin Ka'aban da kake kallo ka sallah, kai sallah. Amma dawafi fa ba a yi shi daga nan, ko kuma ka jarraba ka gani, kaga sai kai kewayen duniya kenan, har Allah ka aura maka baka kewayen ɗakin Ka'aba ba. To a ɗakin Ka'aba nan ne kadai zaka iya zuwa kai tawafi. Shi sa bako in an ya je Makka ko Umara ko Haji, to abin da ake so alhaji ya yawaita yi tawafi. In kai in an jima ka samu dama ka je ka ƙara yi, saboda akwai alkhairi da fadla da yawa. Abu na huɗu na ƙarshe, ma ya ce abin da ya halitta ga macen da take cikin jinin al'ada ko kuma take cikin halin jini na haihuwa, mu'akalatuhuma, ana iya cin abinci tare da su, wa musharabatuhuma, kuma ana iya shan ruwa ɗaya da a makayi ɗaya da su. Malam da yake faɗin haka sai muka cewa dama to ana cin abinci da mata, mu ana haka za mu faɗa. To manzo Allah yawa yawan cin abincin manzo Allah in ba baki yayi ba ko abin da ya kama da wannan, manzo Allah yana cin abinci kwano ɗaya da iyalansa sallallahu alaihi wasallam. Wanda za su iya ɗabbaka wannan suna a yanzu wahala ne a cikin mu gaskiya. Eh, ni ma bana cikin su, amma na tabbata nan kayan a samu za a sha wahala. Mu'akalatuhuma, cin abinci tare da su, wa musharabatuhuma, da shan abin sha tahun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai in miƙa wa manzo Allah modar, fa yada'u fahu, sai ya dora bakinsa ala mawdi'i fiya, a daidai inda na aje bakina, fa yashrabu, sai ya sha. Suka ce akwai abubuwa da yawa na hikima a nan gurin. Na farko, manzo Allah yana nuna cewa yadda manzo Allah yake zaman lafiya da matayensa, yadda yake nuna ainihin ƙaunarsu da kuma rashin tsantsaninsu a cikin tafiya, har tana cikin jinin al'ada amma moɗa za ta ba da, manzo Allah inda ya san ta aje bakinta ya ɗora bakinsa a gurin ya sha. Ƙashi za ta gurgura, ya amshi ƙashin inda ta aje bakinta ya ci ta wannan ɓangaren. Kai yanzu ka iya wani abu za ka iya ba, ba lalle ba ne ba. Sai dai in kana so ka yi kishiya, kana so ka yi lallaba ko asan mazajen mu in suna son su wani abu a gurin mace akwai lallaba da wayo da hikima. Daga an samu wani abu kuma in ya tsere shi kenan ba za a sake samun sa ba. Allah ya ana shan fama fa. Fa yadaqu fahu, sai aje bakinsa ala mawdi'i fiya, a daidai gun bakina, fa yashrabu, ya sha wannan abin sha. Wa qawli Abdullah bin Mas'ud, da faɗa Abdullahi dan Mas'ud ke cewa sa'altu nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, na tambaye sa'altu nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, na tambaye manzon Allah sallama an mu'akalatil ha'id, cewa ya ma'aikin Allah bisa asuwar da Allah ya sabita da kai abinda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, wa alaikum salam.
Game da zaman mata da aka wanda sun haihu kwana 40.
Na'am.
Yau da yake mu a yawan ƙasashen nan wajen ya yawaita har ya zama sananne cewa kwana 60 ne.
Kwana 60.
Na'am. To ya hukuncin su ne wannan matan?
Hukuncin sun saba ma Allah. Babu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce mace ta zauna kwana 50 ko 60 bayan ta haihu dan jini bai tsaya mata ba, ta ce ai bata da ainihin tsarki. To babu hadisi, amma mun ga hadisi da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mata suna zama a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwana 40. Da zaran kwana 40 ya ƙare jini bai tsaya ba, to an shiga wani mataki shine jinin rashin lafiya ne. To a lokacin da mace za ta mu'amalanci kanta irin mu'amalar mace da take jinin al'adan da jini ya tsinke mata bai tsaya ba. Amma kwana 50 ko kwana 60 wannan babu nassi daga Allah, babu nassi daga manzon Allah. Asali ma kuma saban Allah ne mace za ta zauna akan irin wannan. To kuma wannan ba ma shi ba, akwai matan da su kuma ka'idansu za su haihu yau kwana ɗaya ko kwana biyu ko bayan sati ɗaya ko bayan sati biyu jini ya tsaya musu, amma su a cikin tunaninsu da karatun da aka gada a cikin gari da abin da suka samu al'umma a kai, to ba za ta yi sallah ba. Ƙa'ida ce sai an yi wannan waina ta kwana 40. Sai an yi waina kwana 40 ce to daga za a fara sallah. Bayan ta samu tsarki tun bayan haihuwarta da sati ɗaya ko sati biyu, to ba za ta yi sallah ba wai sai ranar da aka yi waina. Babu wani malami duk duniya da ya faɗi wannan abin. Duk wanda ya faɗi haka to ya ɗora ki akan jahilci, ba akan shari'a ba ya ɗora ki, ya ɗora ki akan ɓata. In kin je da irin wannan gaban Allah wallahi sai kin yi nadama. Shi yasa wajibi ne musamman mazaje da wanda suka zama to matasa, duk a yayin da mace ta haihu ka a ji kunya irin waɗannan abun a ringa tattaunawa da mata. To matsalar kishiru ake a ƙyale, ko babban matsalar shi ne wani abu na karatu boyayye ne wanda ba su da aure ba su san shi ba. Akwai matsala, shi yasa wajibi ne hukumomi su sa ido akai. Ana ajiye mataye marasa sanin addini da tarbiyya a guraren awo, sai su ringa sawa mata cewa ki yi hankali, kakki nuna masu kin samu tsarki, kakki yara mijin ke kusance ki sai bayan wata kaza mahaifaki a buɗe take, kin sake ɗaukar juna biyu. To sai ya zama to matan sai su samu tsarki saboda gudun kar mijin ya taro suna yin sallah, ya gane cewa sun samu tsarki ya iya neman su ya saru da su, sai su nuna ba su samu tsarkin ba, sai su zauna ko bisa sallah. Wannan yana faruwa da yawa a cikin al'umma. Kaga wannan kuma wani bala'i ne sabo shi ma. Ke a matsayinki mai kula da ke ingozo ma, ina ke ina aikin Yahudawa? Kina sama mata tsoro, kina sa musu haihuwa bala'i ce, haihuwa kaza ce, kina sa musu kaza, har ya kai a yanzu ma matan kariba ga wani bala'i ne shigo ha. Duk a mace takwas a yanzu, a mace 10 in ta haihuwa a yanzu a cikin al'ummar mu, kusan takwas duka cesarean ne ake musu. Kai ya kai a yanzu ma hoi mace wai kawai sai ga kawai dan a ce yara na kawai shikenan a sa rana rana kaza sai a je a tsaga cikin a hudo dan. Wanzu mata gudun haihuwa suke, duk an sa musu tsoron abin akan ɓangaren irin wannan. Amma a kadiba gari za ga mace ga ta nan iya 12 tun da take ba ta tsaga ta ba, kuma da lahiyar jiki gowa suna tafiya, amma sai ga mace ga ta nan katuwar mace malam ta ɗauke ka ta yi gabas da kai, amma ba ta iya aihuwa, ba ta iya aika mamaki, ba ta iya aihuwa. Amma sai ga wasu mata girin girin na da malam tsahi malam ga su na malam, an ce wannan ita ce mamman wannan, sai ka ga mamaki. Din ta haifi yara kusan 10 wani kuma lahiyar ta lau, kuma tana tafiyar ta. To ganin duka wallahi Yahuda sun shigo cikin tsarin mu wannan, sai Allah kiyaye. Yanzu ma ake a ƙasar China wasu kuɗi ake sawa mata su ringa haihuwa a ba su kuɗi, da kuma an samu tsoron haihuwa sun ce musu yarda ba musu haihuwa. Ƙasar Italy, ƙasar Australia, tunanin da aka yi a Demil Sankant ko abin da ya kama da wannan, an lura cewa duka wannan 'yan ƙasar gabaki ɗaya kusan kaso 3 cikin 100, kaso 3 cikin wa zai riƙe ƙasar, yara babu su.
Kenan tsayi in suka mutu, kenan ƙasa ta zama ta wasu. He yanzu wai bature ya gane wauta ce, to shine yake so ya kawo wannan bala'i. To kaga duka irin wannan shi yake ake kawo tazara aihuwa, kaga mace tana kaza, tana kaza, bata haihuwa, kullum magani. Kuma wallahi wannan maganin shi ma da suke sha bala'i ne. Wanzu a bincike da aka yi, yawa yawan matan da suke shan wannan maganin filin da yake hana haihuwa, to wallahi idan kina da wani abu a ɓangaren cuta ta ɓangaren estoma, an lura cewa ba za ki kai labari ba, saboda gurin kansar yake zuwa ya samu gurin, kuma gurin zuciya ne, kuma gurin anta ne, kuma gurin huhu ne. To yanzu yau yau abin da ke damun mata, kuma wannan ƙwayar da suke sha an tabbata cewa tana da biye da wasu miyagun cutarwa a bayanta. Saboda fa ƙwayar da zaki sha ta hana ki haihuwa, kake tsammanin cewa haihuwa ce kaɗai, to kuma akwai wata illar da take miki a ɓangare guda. To shine bala'in da yake damun mata a yanzu. Kuma wanzu dukan mu mun banzama. Mace ce tana aikin gwamnati, ba ta son ta haihu, saboda in kina haihuwa, in ke madan ce, sai a ce sai yawan haihuwa.